وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران. مرحبا بك رمضان، رمضان شهر الذكر والإحسان. أهلا وسهلا يا رمضان، شهر الصدقة والإكرام.
أعوذ بالله من الشيطان
مرحبا بك رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم.
اللهم
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين.
ليشفي قلبي.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
ليلا حتى الفجر.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci mai albarka a cikin wannan wata mai tarin falala da albarka, wato watan Ramadan mai albarka. Muna ci gaba da kawo muku karatuttuka na ayyuka waɗanda suka fi dacewa ga mai azumi, wanda a yau muna ɗauke muku da hadisai na ma'aiki, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa, akan abin da ya fi a cikin wannan wata na Ramadan. Akwai hadisi na Imam Ali Amirul Mu'minin alaihi salam, wata rana yana zaune a gaban manzan Allah, sai yake tambaye shi, yake cewa: "Ya Rasulallah, ya manzan Allah, ma huwa afdalul a'mali fi shahar Ramadan? Wani aiki ne ya fi fifiko a cikin wannan wata na Ramadan?" Sai manzan Allah yake cewa: "Alwara an maharimullah", ma'ana kamewa ko kuma kaucewa daga abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta a aikata, bi ma'ana taqwallah. Idan mutum ya ji tsoron Allah, dukkanin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana a aikata, kada ka aikata. Dukkanin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarta da a aikata, ka aikata. Idan ka yi wannan aikin a cikin watan Ramadan, to yanzu ka aikata abin da ya fi kowane aiki fifiko a cikin wata na Ramadan. Za mu iya duba a wani hadisi na manzan Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa, wata rana a cikin masallaci na manzan Allah ana zaune, sai yake cewa: "Yanzu nan ɗan aljanna zai shigo." Da shi da sahabbai, sai sahabbai duka suka zira ido suna kallo waye zai fara shigowa daga cikin ƙofa. Suna zaune sai suka ga wani matashi, wani saurayi ya shigo daga ciki, ya shigo cikin masallaci. Sai suka yi mamaki, suka ga mutum ne adi wanda bai da bambanci da sauran mutane, kuma gashi yaro matashi saurayi, ba wani mutum sananne ba. Suka yi mamaki, ta ya aka ya samu wannan ɗaukaka da falala da har manzan Allah yake cewa ɗan aljanna zai shigo? Hakanan rana ta biyu ana zaune a cikin masallaci, sai manzan Allah yake cewa: "Yanzu nan ɗan aljanna zai shigo." Sai gashi suna zaune, nafsin wannan matashin ya ƙara shigowa cikin masallaci. Sai ga wanda ya shigo jiyan shine da ya ƙara shigowa. A'a, suka ƙara shiga cikin mamaki cewa to shi da wani aiki har ya samu kusanci da Allah Maɗaukakin Sarki, da har annabi yake yin magana a kan shi, yake cewa shi ɗan aljanna ne ya mishi wannan shaidar? Hakanan rana ta uku ta ƙara maimaituwa, manzon Allah ya ƙara cewa: "Yanzu nan ɗan aljanna zai shigo." Yana shigowa sai ya ƙara ganin matashin nan ne da ya zo jiya, kuma shi ne da ya zo shekaran jiya, sannan a yau ma dai shi ne da ya ƙara shigowa. Sahabbai sun san shi mutum ne adi kaman kowa. Hasali ma ya kasance aikin shi shine ya je daji ya yo itace, ya zo cikin gari ya saida, ya samu ɗan abin da zai ci, abin da zai tafiyar da rayuwar shi. Sai suke mamaki. Sai wani daga cikin sahabbai, bayan an tashi daga masallaci, an tashi karatu, shine sai ya bi wannan matashin gida, yana so ya san shi wani irin aiki yake aikatawa da har ya samu kusanci da Allah, har annabi ya mishi shaida cewa shi dan aljanna ne. Ya nemi izinin shi, yake cewa: "Ya kai wannan bawan Allah, ina so in kasance tare da kai." Ya ce: "Ba matsala, kana iya zama tare da ni." Suka zauna rana ɗaya, Dare ya yi, ya ga ya yi baccin shi lafiya lau har asuba. Ya tashi ya sallar asuba. Da gari ya waye, rana ta fito, ya ce zai tafi daji, zai je inda yake yo itace. Wannan sahabin ya ƙara bin shi, tunda yana so ne ya lizimce shi, ya ga abin da yake aikatawa da har Allah ya yarda da shi, annabi ya mai shaida da cewa shi ɗan aljanna ne. Suka je, ya ga itace yake yowa, rana ta yi a dawo da yamma ya zo cikin gari ya saida, duk suna tare. Shi dai bai ga wani aiki da yake aikatawa ba da har ya samu wannan matsayi. Rana ta biyu haka, rana ta uku haka. Sai ƙarshe yake cewa to tunda shi dai bai ga wani bambanci ba tsakanin shi da sauran mutane, bari ya ƙyale shi kawai ya tafi. Sai yake cewa to yanzu zan rabu da kai, zan tafi, za mu rabu a nan guraren, amma da Allah ina da tambaya. Ya ce to ba matsala, menene tambayar ka? Yake cewa rana ta farko muna zaune a majalisi a gaban annabi, ya yi shaida cewa ɗan aljanna zai zo, hega ka ka shigo. Rana ta biyu ma haka ta faru, rana ta uku ma haka ta faru. To da wannan ne yasa na nema daga wajenka in kasance tare da kai, domin in ga irin ayyukan da kake aikatawa na ibada, ni ma in riƙa aikatawa, in yi koyi da kai, ko zan samu irin rabon da ka sama da annabi ya maka shaida cewa kai ɗan aljanna ne. Shi ne yake cewa to shi ba wani abu da yake aikatawa. Sai wannan sahabin ya nace ce lallai akwai abin da kake aikatawa, ruwa baya tsami banza. Ya tabbatar mai shi ba wani abu, ka dai zauna tare da ni ka ga da abin da nike yi. Ya ce lallai haka ne. Ya ce akwai wani abu a ƙasa, ka faɗi min. Sahabin nan ya yi tunani, ya yi tunani, yake cewa to shi abu ɗaya ya san yana aikatawa. Sai ya san duk wani abu da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta yana ƙoƙari ya kame daga wannan abu. Duk wani abu da Allah baya so baya aikata, baya zaman gulma, baya shaida zir, baya tsegumi, baya cin haram. Duk wani abu na haram baya aikatawa, shi wannan abun kadai shi ya san shi bai aikatawa. Shine sai wannan sahabin yake ce mai to na zauna da kai na ga kai ba wani multazimi ba ne ba a sallar dare. Ya ce ka dai gani. Ce sannan na ga kai ba wani gwani ba ne ba sosai wajen karatun Ƙur'ani. Sannan kai ba wani arziki gare ka ballantana a ce ka lizimci sadaka da zakka da sauransu, duk na gani da idona. Ya ce to lallai ni wannan abun shi kaɗai ne na lizimta na rashin aikata haramu. Ce to ya ce to lallai wannan aikin da kake shi ne ya sa annabi ya maka shaida cewa kai ɗan aljanna ne. To da wannan ne za mu iya cewa a cikin wannan wata mai falala da albarka, idan da za mu kame daga aikata haramun, mu daina aikata haram ko mu lizimci aikata abin da Allah Maɗaukakin sarki ya nema da mu aikata, idan muna aikata za mu samu babban rabo da falala mai girma da ɗaukaka mai girma ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ba mu ikon aikata abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so, sannan kuma Allah ya ba mu ikon barin abin da Allah Maɗaukakin sarki baya so mu aikata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أشكر الله، أصلي وأدعي، وأدعو الله أن يغفر لي، وأدعو أن يتقبل عملي، وأدعو ربي أن يدخلني جنة الخلد أنا